Masu sauraro, maraba ta cikin shirin namu na yau. Kusan idan ana biye da mu, jiya mun tauka a lokaci mai dan tsaho da faɗi game da badakalar ma'aikatan nan wadda ake zargi cewar ana nema a shafawa wasu daga cikin makusantan fadar shugaban kasa kashin kashi. To, ICPC a cikin wani rahoto nata ta fitar da wani sabon rahoto wanda ta ce a yanzu a irin zaman da ake yi a Najeriya, wasu ma'aikatu ne guda biyar wanda ta yi itifakin cewar su ne suka fi yawan ma'aikata na bogi. Kuma wannan al'amari ya tashi hankali matuƙa gaya. Amma idan ana yawan samun irin wannan, me zai zamto cewar mafita da kuma maslaha? Shin wannan, kafin mu kai ga ambatar ma'aikatan da rahoton ya bayyana, wannan yana nuni da cewar can a jijiya ta yadda ake gudanar da ayyuka a hukumomi da ma'aikatu, nan ne ya kamata a bukadin magance matsalar cin hanci da rashawa, handama da babakere, ci da buguzu.
Kwarai da gaske.
'Yan siyasa ma zuwa suke koyan yadda ake yi kenan.
Gaskiya ne. To ai shi dama idan za ka magance matsala, ai ka magance ta daga tushe. Saboda magana cin hanci da rashawa ba ƙaramin illa suke wa ƙasar nan ba. Kuma ci da buguzun, handama da babakere da yi wa tattalin arzikin ƙasar mu kwasar karan mahaukaciya. Na faɗa ya fi so shirin masaki. Mai sauraro zai yadda da abin da ni nake faɗa ko da yaushe, saboda wannan shine babban abin da ya zame mana waiki. Kuma duk yaƙi da za a yi, in dai ba a yi yaƙi da corruption ba, to an kashe maciji ne ba a sare kan ba. Saboda ai cin jinin dukiyar al'umma yake kamar yadda sankara take cin goro. Ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Kuma batun maganar ma'aikatan bogi da ake faɗa ba sabon abu ba ne a Najeriya. Kuma duk a wani nau'i na aikin gwamnati, a ɓangaren gwamnatin tarayya ne, a ɓangaren gwamnatin jiha ne, a ɓangaren ƙananan hukumomi ne, wannan monster ɗin, wannan babbar matsalar babu inda bata je ba. Kuma da yawa daga cikin ma'aikata waɗanda ba su so su ci a halali ba sun yadda a riƙa saka ma'aikatan bogi, ana sa su a payroll ɗin gwamnati, ana kwashe kuɗin su a duk wata. Kana ci da iyalinka da 'ya'yanka da iyayenka da kai kanka da haramun da kuɗaɗen al'umma. Wannan ba karamar matsala ba ce ba. Kuma shi yasa zaki riƙa ganin waɗanda suke da wannan ta'ada, sai ki kasa gane ya ake waɗansu mutane ga su a ma'aikata da suke aiki, albashinsu a ƙayyade yake, an san ko menene emolument ɗinsu, abubuwan da ake biyan su, allowances ne, albashi ne, wane ne wane ne, duk wasu abubuwa da suke da alaka da haƙoƙinsu. Amma sai a wayi gari kaga mutum yana aiki, wani ma za ki same shi mai ƙaramin grade level wanda kusan darajar matsayin albashinsa a ma'aikatan bai taka kara ya karya ba, wani ma bai wuce biya kuɗin mota a wata guda ba. Amma sai ki samu ƙaramin yaro an haɗa baki da shi da manya ana takwasar kuɗin mutane da sunan ghost workers nan. Abu ne mai ban tsoro. Sai ki ga an samu mai ƙaramin ma'aikaci ya mallaki manyan gidaje, ya mallaki filaye da yawan gaske, ya mallaki motoci irin na haya, kuma ta amfani da ma'aikatan bogi. Ma'aikatan bogin nan ba karamar illa suke wa resources da albarkatu da kuɗaɗen al'umma ba. Saboda haka daga lokacin da aka ce kuma abu ne wanda yake an ce wai idan zaka fara yaƙi, fara da kanka. Duk wani sauyi da zai samu a fara daga gida ko a fara daga kai.
Shi wannan kasan ha wata sara ce ake da ita yanzu ta a ce mutum ya samu wani dan ƙarin dan kuɗaɗe a aljihunsa ko a lalitarsa, sai aka sauya masa suna, ake cewa albarka ofis.
Eh, ni ban ɗauke ta albarkar ofis.
Yanzu irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, ai kawai ba rana tsaka yake kasancewa kawai za a tashi a ga sunayen mutane na bogi.
A cikin jadawalin sunaye na ma'aikata ko a cikin jadawalin kunshin sunayen waɗanda ake biya albashi ba. Wannan yana nuni da cewar wani ne isa sunan nan.
A wani ne, wani ne dama.
Wani mai rai ne.
Eh, wani mai rai ne. To ai ma misali a ma'aikatan bogin nan ma.
Ai banza ba ta kai zomo
Eh, banda ma ma'aikatan bogi. Shi ma'aikacin duk wanda aka ce masa ghost worker, ai babu shi da zaka iya nuna shi a matsayin mai rai ne. To babban abin da zai baki takaici, waɗanda ma suka yi service ɗin suka bar duniya suka mutu, sai ki ga still dai a payroll ɗin nan ana karɓar albashin su bayan sun tafi lahira. Banda ma waɗanda ake kirkirar su a nuna wanzazzu ne su, har ma wanda ya yi aikin ya wafati ya bar duniya ba goge sunansa daga payroll ɗin nan ba. Duk irin waɗannan cases ɗin across the board an same su a gurare da yawa, wanda kuma ba haka abin ya kamata ya kasance ba. Shi yasa za ki riƙa ganin cewa kowa ƙoƙari yake, waɗanda suke da irin wannan ɗabi'a, dan baka ce kowa ne yake ba, akwai mutumin da komai zaka bashi saboda rantsuwa da ya ta kama aiki, gaskiya da riƙon amana da tsoron Allah, ba zai ci amanar al'umma ba. Public trust, akwai wanda duk talaucin da zai faɗa ba zai ci kamama ba. Akwai su a duniya ta nade dan nagari a duk inda yake baya karewa. Yau duk inda kika sani babu inda Allah bai aje nagari ba, haka aka san shi. To amma abin takaici ne a ce kana aiki, an san abin da ake biyan ka a duk wata, ka kirkiri ma'aikaci irin na bogi da ake kira ghost worker. Wani ma ya yi aikin ya bar ma'aikatar, an daɗe da wafati da ganin wafatinsa, amma sai ai maintaining ɗin sunansa a payroll ɗin da ake biyan albashi. Wannan ai abu ne na takaici. Kuma shin idan muka ɗauka, ya za mu ci gaba? Ko a shirin mu je da na faɗa diji, na ce in the next 100 years, a shekaru 100 da za su zo a nan gaba, in dai tsarin da ake bi na waɗansu 'yan tsiraru su samu dama a madafin iko su yi fataka da kuɗin al'umma, a kuma kasa magance su, ko da an yi wani babban bincike an gano, banda high profile looters waɗanda girman yadda suke kwasar kuɗin mutane ya wuce abin da hankali zai yi da shi, sai kiga mutum yana yawo akan titi as a free citizen, ya kwashi kuɗaɗe na al'umma, ya yi aikin gwamnati, ya tara dukiya. Me sa kai da dukiyar? In dukiyar ta kai ƙarfin yawan da ba za ka iya ajiye ta a bankunan ƙasar nan ba, sun yadda su ƙetare iyakokin ruwa su tafi ƙasashe na duniya irin su America da Europe da sauransu, su je su ɓoye kuɗin sata. Kuma babban abin takaicin, in ka ɓoye kuɗin sata duk bai wuce M ɗinka ba, dalilinka na burinka shine kada 'ya'yanka in sun taso su zama matalauta. Kuma ƙarshe idan aka yi haka ɗin, ana ganin kamar dabara ce, ƙarshe ta kasance tamkar dabarar rashin dabara. Ranar duk da ka mutu, kuɗaɗen nan sun mula. Hanyoyi na diplomasiya da ake bi ana repatriating ɗin kuɗin sata a dawo da su hannun masu su, ba san hanyoyin ba. Kuma su wannan manyan ƙasashe na Turai da Amurka da aka sani inda ake ɓoye irin waɗannan kuɗaɗe, suna da ka'idoji, suna da protocol. Akwai wanda zaki same su ma sun saci kuɗaɗen sun ɓoye. Kwanaki can ina ganin a shekarar bara akwai a report da na karanta a jaridar British Daily Mail ta Ingila, a inda na ga wai ana cigiya su waɗanda suka mallaki kuɗaɗe a Burtaniya, waɗanda yake unclaimed monies, kuɗaɗen da ba a ce mai su ya zo ya ce Ba mai su.
ba mai su. Kawai ga dai uwar dukiya amma ba suna.
Amma ba suna. Sai aka ce dukiyar nan da aka tsaya aka yi bincike, sai aka ga waɗanda suka mallaki dukiyar nan sun yi spreading within African countries, sun yada a cikin ƙasashe na Afirka.
Asalinsu ko kuma wadda bami suka yi a cikin Afirka?
Ya ba asalinsu. Sai aka wayi gari Birtaniya ta ce to duk wanda yake tunanin yana da wannan kuɗin bai zo ya ɗauka ba, ƙofa abu da take zo ya ɗauka. To dama an ce mai kaza aljihun shi ba taɓa jimirin asuba. Har yanzu babu wani mutum guda ɗaya, kamar yadda na bibiyar report ɗin British Daily Mail tun wannan lokacin, da ya je ya nuna kansa ya ce ya zo ya claiming ɗin waɗannan kuɗaɗen da ba mai su da ake magana. Ba je to in ciki da gaskiya, kamar yadda Bahaushe yake faɗa DJ, wuka ai bata taɓa huda shi ba. Da sai muga sun yi tururuwa, sun bi layi, suna hawan jirage, suna tafiya Burtaniya, ana zuwa ana karɓo wannan kuɗin. To me amfanin kai irin wannan kuɗin da za a wayi gari a cigiyar mai kuɗin, mai kuɗin ya ce shi ba nasa ba ne ko yake maganta? Ka cuci kanka, kuɗin ba su yi maka amfani ba. In da in ƴaƴanka ka aje kuɗi da iyalinka kada su yi talauci, su ma kuɗin ba su amfane su ba. Kuma kuɗi ne na ƙasa, idan a aiki ka same su ko wata dama da mukami ya baka.
Kai abin da kake so da wadaka da kuɗin al'umma, to ka cuci ƙasar ka, ka cuci ƙasar ka, ka cuci al'ummar ƙasar ka. Ƙasa kamar tamu wadda take da population ɗin mutanen da suka haura miliyan 200, mutum guda ɗaya, abin takaici a ce ana zargin sa ya sama da faɗin naira na gugan naira triliyan 6, ko a ce wai ga wasu kuɗi da ake buƙatar wasu mutane ba su fi uku ba su zo su bayani a ina kuɗin suka yi batan da kuɗin da suka kai kimanin naira triliyan 200 da kuma.
Baba, ka san tambaya ta ta farko shine cewar waɗannan abubuwan da suke faruwa na gudanar da al'amura na ba daidai ba a ma'aikatu da hukumomi suna da tushe na inda ake gudanar da su, ake aiwatar da su. To kuma in aka kalla, watakila yawancin lokuta sai a yi ta nuna saka ɗan yatsan nuni akan 'yan siyasa. Akan 'yan siyasa. Saboda watakila su tasa akuyar Ita ce ta fi kuka.
ta yi kuka. Ta fi kuka.
To amma waɗanda suke taimakawa 'yan siyasa gudanar da waɗannan al'amura, misali A bayan fage.
daga bayan fage.
Saboda yanzu shi misali zaka ji an ce ana tuhumar tsohon gwamna, zaka ji an ce ana tuhumar wani tsohon kwamishina ko shugaban wata hukuma ko wata ma'aikata.
ko shugaban wani
To ai ba zuwa ake yi ce kai ku buɗe min asusun hukumar nan.
Ba a yin haka.
Eh?
Ba a yi.
Sai an yi me? Sai an yi rubutu.
Kwarai da gaske. Ai ba a cin kuɗin gwamnati sai
an rufe ofis ko an sau labule.
Eh, an rufe ƙofa.
To da su ake?
Da waɗannan mutanen.
Su a ina suke waɗannan mutane?
A ma'aikatu suke.
Ma'aikatan gurin ne su dama?
Eh, ma'aikatan gurin.
Shi kwamishina zuwa itarar da su kenan.
Kuma zai gama zamani ya tafi.
Itafi ba su.
Eh, ƙwarai da
Don haka su ne kan
Eh, manyan fulogan da suke kawo wuta.
Ya za a yi da su waɗannan fulogan? Kuma me yasa ba a magana a kansu?
Eh, to ai shine son zuciya, wato tsari ne irin na sakaci a cikin ƙasar nan. Ai idan yaƙi ake holistically, yaƙi da gaske, to inda matsala daga tushe take anan ya kamata a gane.
To tun da za so ake yi a yaƙi holistically da gaske ko a yi wa abin garan bawul. Kai tsohon kwamishina ko kai tsohon minista da aka zo aka ce a an farata ya ma layar zato, misali, kafin kotu ta tabbatar da zaton ko?
Eh, tun da zargi ne.
An lataya ma layar zato. Ana zargin cewar kayi sama da faɗi, ka handami wasu mazajen kuɗaɗe. Eh? Har aka ce to shikenan, maganan nan bari a kai ta gurin alkali. Da aka tafi gurin alkali, kaga cewar ana nema a ɓata ma taguwa da tsalle-tsallen zargi ko?
Eh, ko miyar zargi.
Farar taguwar ta yi soiling.
Eh, ta yi soiling, ta ya zamanto cewa ta nashi. Kwarai da gaske.
Sai ka ce a'a, ai ba ni kaɗai ba ne. Tunda ƙarfe 1 asali aka Sai ka ce me yasa ba a yin haka?
Bai taɓa yin amo ba. Eh, to ai ma
Ce ai ba ni kaɗai ba ne. Akwai wane kaza. Eh? Akwai ma'aji kaza. Eh, akwai magatakarda kaza. Misali. Me yasa ba?
Eh, amma kuma gaskiyar magana DJ, in certain cases a wasu ɓangarorin wannan tsari na in an nemi wani jami'i ko an gurfanar da shi a gaban kuliya, akwai inda bincike ke gangarowa ya kan magantin ya ce da wane da wane ko wanda suke faɗa.
Amma kuma in binciken ya kai ga haka, mu baya zuwa mana nan sosai. Manema labarai ya zama da cewar a headlines ɗin, a kanin labarin cewar ai tsohon ma'aikaci jami'i ko shugaban hukuma kaza da shi da su wancananka a ma'aikatar su ne suke.
Eh, to ai dama hakan ya kamata a yi, saboda daga lokacin da aka ce labarai ko wani bayani ya je gaban kuliya, duk wani accomplices waɗanda ake tunanin da su aka haɗa baki aka aikata wani criminal act, to ya kamata a fito da su fili, a exposing ɗinsu for public scrutiny don al'umma su san abin da ake ciki. Amma dama babu, akwai kuma waɗansu duk waɗanda suke dagewa ɗin, idan bincike ya zo bincike ko kafin a tafi kotu suna under investigation, aka samu irin waɗannan muhimman bayanan da suke bayarwa, waɗanda wani baya yarda ruwan ya tafi da shi gaba ki sai ya spilling ɗin beans ɗin. Ai dole ce da wane da wane da wane da wane, ban sani ba ko wasu girman kujeran ne da suka zauna ta juya su suke ganin cewa Su kaɗai gayya ɗin ma gara a ɗauka su ɗin ne za su ga na ƙasan bai isa ba ma a cikin tafiyar a ce da kai ban sani ba ko wani gata ne ake. Amma ideally yadda ya kamata a yi, abin da ya kamata a yi kenan. Bai kamata ba wanda aka yi fataka da shi wata balahira ya zo daga ƙarshe ya escape in the long arm of the law, ya ce shi ma doka an yi ƙoƙarin wato kusan yi masa kariyar da ba zai fuskanci hukunci ba. Tunda duk gaba ɗaya in dai a duro irin na hujjoji na shari'a waɗanda aka gamsu cewa incontrovertible ones ne, waɗanda aka tabbatar da su a sahihancin su, to bai kamata a ƙyale a samu wanda za a ce ya zama scapegoat shi kadai. Saboda haka wannan wani abu ne wanda nake ganin cewa babban al'amari ne, batun magana almundahana da kuɗaɗen al'umma. Yanzu idan mutum ya zama mai kai ɗauki ɗan ƙaramin alhaki ma local government chairman, akwai wanda daga ya Can a ƙasa ana rantsar da shi yana shiga ofis, za ki ga wani mai mukami kaza ya shiga, wani mai mukami kaza ya shiga.
Can a ƙasa.
Key officers ɗin da ake gani su ne manyan fulogan karamar hukuma sun baibaye shi. Business na mulkin ma an riga an aje abin a gefe, kawai ya za a yi setting din agenda setting na yadda za a samu dama a kai.
Ya za a azahar sashin gudanarwar sabon oga.
Azahar sashi. Eh, ƙwarai da gaske. Za a ce su ne za ki ga sun zo, sai ki ga mutum kaman kire na shi, kamar in kin ji masa cat zai fita a guje. Da za ki san irin lodin sanin kan tsiyar da ke kansa.
Tuggu.
Eh, tuggu.
Kan tuggu shi ne kan tuggun gurin.
Eh, kan tuggun gurin. Ya zama
Amma sai ka gan shi can a gefe da buta yana bare gyaɗa.
Yana bare gyaɗa. To irin waɗannan su ne evil geniuses ɗin da ake magana.
Ayya. Ayya.
Fasihai ne na tuggu. Za su zo su nuna ciyaman wani ma zaman ba za a yi shi a ofis ɗin ba saboda kada a samu leakages. Ai akwai wani hotel.
Rufe ƙofar ba da kowa ake ba.
Ba da kowa ake ba. To ai in kika rufe ƙofa da kowa ai lamari ya lalace. Nan za a zo a same su sun shiga guri na gani, wasu ma su tafi su kama wani hotel a wani gari ma ba a garin da suke aiki ba. A ce to fa ciyaman, arziki ya same ka, mu da muke aikin, waɗanda suka gaje ka a baya, waɗanda ka gaje su kai, ga yadda muka
Ga yadda aka yi da su. To sai a nuna mata garin.
Sai a nuna mata gari. Yanzu in kuɗi ake so, yanzu ma za a iya fitar da kuɗin. Mun san yadda za mu kirkiri duk dabarun da za mu yi covering ɗin kuɗaɗen da suka fita. Kin san abu kamar yadda kika faɗa da mutane, abin da suke ɗauka wai abu ne mai sauƙi. In kana riƙe da madafin iko, kawai rubuta cikin za ka yi na banki, a je banki kaza a Ya ciro min kuɗin nan.
Sai kai ku ciro min kuɗin nan.
Ba haka ake ba, ba a sata kuɗin gwamnati sai da dabara. Dole sai an kirkiri wani situation da za a yi covering ɗin abu.
Situation, kirkirar situation din, wato kirkirar abin da dalilin da zai sa a ɗauki kuɗin.
Haka kawai ba za su
Shine wannan kukan da ake yi na cewar ana samun yawaitar ma'aikatan bogi.
Kwarai da gaske.
Sai ka ga a registry, a cikin register ko a cikin kundin bayanai, an samu ma'aikata ce mai watakila mutum 70.
Eh, sai a maida ta.
Sai a maida ta mutum
170 ɗin ma. Kuma duk watan duniya kuma sannan wato za ki ga irin abin da yake mamaki.
To a account ɗin wa kuɗaɗen suke tafiya?
Na?
Kuɗin na waɗannan ma'aikatan bogin ina suke shiga?
A'a, ai ma'aikatan bogin idan aka riga aka ce ga su an tabbatar da su, normal process da yadda kuɗin suke shigowa a
Yadda ni da kai za mu karɓi albashi a wata, wasu ne su can su da su babu su.
Eh, za mu karɓi, ƙwarai da Eh, da su babu su.
Amma su suna jin alert.
Kuma suna jin alert. An san dabarun da ake fitar rabu da ma'aikaci idan ya goge akan sanin kansa. Ba za ka iya abin wato abracadabra din yayi yawa. The more you see, the less you understand. Kana ƙara gani, fahimtar ka tana
Kana ƙara nutso da kai, kana ƙara shiga da wurwura.
Eh, kana ƙara shiga da wurwura. Saboda haka duk dabarun da za a ga cewa waɗannan kuɗin sun fita daga baitul mali, waɗanda suka to ma ma'aikacin bogi, yaya abin da babu zaka ce akwai shi? Yaya abin da bai bar duniya?
Abin da yake bani mamaki, idan waɗannan abubuwan suna faruwa misali, me yasa ba a samun wani yanayi da zaka ji ana ɗan gwama numfashi tsakanin su ceremonial wane ne waɗanda aka naɗa, shugabanni na naɗi, da ainihin ma'aikata?
Guna Eh, na naɗi. ba ma'aikata
Irin ko ana irin ko an samu irin ɗan saɓanin nan, baka jin shi yadda kake jin su yan misali yan jam'iyya A, yan jam'iyya ba, ana gwama numfashi ɗin nan.
An kasa zama a ƙarƙashin inuwa guda. Ba a samu irin
Abin da yasa ba za a samu ba, to ai kar ta san kar ne.
In an yi haka, watakila duk zantuttukan zamu dinga jin su.
Eh, ƙwarai da gaske. To ai duk ƙoƙarin da za su yi su mai da abin ya zama guarded secret, wani sirri ne mai girman gaske, saboda ai ka ci na ci, ba za mu so ga baki ɗayan mu a gama a rana ba.
Kowa da tuta a mazaunansa kenan.
Eh, kowa da tuta a mazaunansa. Saboda haka tunda ka riga ka sani, ni na sani, kai ka sani, ba za ka yi da level na taɓarɓarewar alaƙa ya kai to the point cewa za mu fito da abun fili yadda kuma zai bayyana a gaban hukumar da za su iya ɗaukar mataki. Kowa yana so ya rufa kansa sutura saboda gudun terere a kasuwa, shi yasa ba a jin kansu lokuta da yawa.
Babu wani yanayi da misali za a ce, kasan wani lokaci mukan ji idan a cikin wasu dabaru na kama masu laifi, in aka tashi sai a kunno musu wuta, sai su kama faɗa a tsakaninsu.
In kika gama Eh, in banda wannan ma, in kika gama asirin su ya tunin, akwai lokacin ai Bahaushe ya ce rana dubu ta ɓarawo.
asirin su ito. Guda ɗaya tanta mai kaya.
Guda ɗaya talta mai kaya. Idan abin ya kai ga makurar da gaskiya za ta fito, tunda abu ne na ba daidai ba kuma cin amana al'umma ake da sunan wannan ghost workers ɗin, akwai lokacin da za ta tashi. Idan wanda yake kusa da abin koya yake da alaka da abin ya gaba a ci da shi, to zai iya leaking ɗin secret. Gashi shi yana da labarin yadda abubuwan suke fita. To kuma ire-irensa, saboda su ma ba su ci ɗin ba, ai ba wai tsabar kirki ba ce da ƙoƙarin a kare dukiyar jama'a yake sa waɗannan da suke leaking ɗin secret ɗin suke ba tsabar wai gudun hakan ba ne, dan ba a ci da kai ba ne fa. To galibi da yawa a cikin gida ake samun waɗansu wanda suke tona asirin abu, daga nan kuma sai abin ya fita.
In ba ci da su ba.
In ba ci da su ba. Wai kar ki ɗauka wai saboda wai su tsabar kirki ne, suna ganin ga wani abu da yake faruwa wanda bai kamata a tsari irin na aiki ya faru ba.
Ba suna Allah ba ne.
Ba sana Allah ba ne ba, ba abin da ya haɗa su da sana Allah da. Saboda haka kawai babban abin da za su yi a nan shine, to shikenan, tunda abin ana yi an ɗauka kamar ba mu san ana yi ba, bari mu tona muku asiri don kusancewa akwai eagle eyes, idanun mikiya da suke kallon ku.
Mita 93.1 a zangon FM Arewa Radio, masu sauraro, kuna tare da mu ta cikin shirin mu tattauna. Wannan matsala dai ta ma'aikatan bogi, musamman a nan Najeriya, wata matsala ce wadda take kuma lokaci zuwa lokaci, baba, mukan ji, musamman in an yi gwamnati sabuwa. Za ka ji an ce an tashi wani aiki na yin garan bawul a ma'aikatu. Za a ce to shikenan ma'aikata, to ku tafi sakatariya, za a sake ɗaukan bayanai saboda an gano An yi cushe.
Za a yi screening.
Eh, to za a yi tankaɗe, za a yi Za a rarrabe tsakanin
rigaya. Kwarai da gaske. Aya ne.
Gari da tsaba.
Eh, ko tsakuwa da dutse.
To.
Ko ma me.
Kuma amma kuma ba a daɗewa kuma sai mu ji in kuma an yi wani sabon hannun, sai a ce ai suwane da suka tafi sun ba abin duk yayi sararo. Na bogi duk sun yi yawa. Shi ya sa ma biyan albashi a wata Ike gagara.
yake gagara. Eh, ƙwarai da gaske.
To me yasa ba a kore ita wannan matsalar, zamto cewa an magance ta?
A to ai kuma tunda hanya ce wadda aka gano wata hanya ce ko wani syndrome ne, wata kwalama ce da ta shiga zuciyar waɗanda suke so su aikata ba daidai ba. Dama wannan furgagin farko ne kawai, kada ganye ne, amma ba wai ana so a tabbatar da wai bari a wanzar da gaskiya ta dawoma ba. Ai systemic failure aka samu, karewar tsarin aka samu. Ba abin da ya bambanta na gaba na da baya, sai dai a samu tsaftar da ta fito wani tsafta a wajen wanke rigarsa. Illa iyaka ana iya samun rangwamen yiwuwar abu. Amma kuma ka ce Wasu sun fi wasu, amma ka ji an ce wai ga baki ɗaya an karkaɗe ma'aikatan gwamnati daga irin waɗannan mutanen waɗanda suke sabotaging ɗan ayyukan gwamnati, yana da wahalar gaske, saboda an yi nasu a cikin tsari na aikata rashin gaskiya a ɓangarori daban-daban.
Wasu sun fi wasu kenan. Kafin mu daɗewa a cikin harkar nan, baba.
Ta jarida.
Ta jarida.
Na.
Idan an fitar da rahoto irin wannan, ni dai ban taɓa gani ba.
Cewa me?
Wataƙila ko dan ni da dawaɗaka ce ina daga nan.
Na.
Ko ana samun wani yanayi da za a ce to shikenan, su ma'aikatan bogin nan da aka tankaɗo su.
Aka samo su adadi kaza, ga wasu da aka gurfanar su a gaban shari'a ko aka zartar musu da hukunci. Ka taɓa gani?
A to ai ma'aikatan bogin ai babu su dama. Ya za ka yi in ka bankaɗo ne a sunaye?
Ito babu su, babu su.
Eh, abinda babu shi.
Ai akwai hanyar da za a bi.
Sai dai a gano Sai dai a gano waɗanda su ne suka zama jagoran saka ma'aikatan da babu su ɗin.
waɗancan kuɗaɗe.
Those behind it.
Eh, waɗanda suka yi sanadi a gano su.
Eh, a gano su.
Ɗaya kenan.
Dama ba ma'aikacin ai.
To ɗaya kenan. To amma kuma kuɗaɗen da ake warewa waɗannan ma'aikata na bogi da ake biyan su duk wata, wasu albashi, wasu har a fansho ma, wasu har gratuity ana fitarwa da su na ma'aikatan Ai za a iya bi.
bogi. Kwarai da gaske, har na matattu.
A ce wane ya mutu, an fitar masa da kuɗin gratuitinsa, an ba iyalinsa. A ce wane ma asali babu shi. Za a iya bi a bi sawun kuɗin a ga ina ita fi. Ko? Tunda ai ba zamani bane na table payment.
Eh, an daina biya.
An daina biya a hannu. Bare a ce an bawa su ku kuke ganin mu, ba mu muke ganin ku ba, su suka karɓa.
Eh, sai ka ce mutanen ɓoye.
To bare a ce an ba mutanen ɓoye. To ai za a iya bin kadin wannan kuɗi a ga ya karɓa, sai a ram da shi, ai bugun misali da shi.
Eh, wato abin da yake faruwa, kin san ka taka ni ne na shure ka wasu lokuta.
Ban gane ba.
Ma'ana mun gina akan ɗabi'un aikata rashin gaskiya a cikin rashin gaskiya.
Musuwa?
Al'umma. An ka ce mu dama al'umma, al'umma ake magana. Wasu daga cikin al'umma, musamman wanda abin ya shafe su. Ai ba kowa ke aikin gwamnati ba, ba kowa ke da access ga abubuwan gwamnati ba, bare ya samu irin wannan damar a irin wurin da muke magana din. Saboda akwai waɗanda in sun zo ma sun faɗi gaskiya, mu ga kuɗin da muka karɓa daga lokaci zuwa lokaci zuwa kaza. Idan waɗanda suke bin diddigin su ma suna da wani lam'a a cikin tunaninsu a zuci, nan ɗin ma za a iya kwanabin da wasu a ce to mu ma in ba ku fito da wani abu muka san mun shaida ba, ba za ku zauna lafiya ba. Shi kuma wanda ya haka gudun tereren kada ya faɗa cikin waji, shi ma sai ya bi. To kin ga an yi abun nan da ake cewa ja ya faɗo ja ya ɗauka. So duk irin waɗannan abubuwa ne waɗanda yake zaki daga ganin cewa a tsari irin na aikata rashin gaskiya, waɗansu za su bankaɗo matsaloli da ake ganin ba daidai ake wa al'umma ba. To su ma daga ƙarshe sai su keeping an out da an nuna maka ga wani abu. A mutum ne yake ganin cewa in abin ya tafasa ya tafashe, an gani tukunya ta kai ga kowa ga abin da yake ciki, zai faɗa kuma irin ta shari'a da kila bai san lokacin da.